Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Darda'i, wanda manzon Allah yake cewa: "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum?" Ya ce masahabbai, kuna so in gaya muku aikin ku da yafi alkhairi, wa ardaha inda malikikum, aikin da Allah ya fi yarda da shi, wa arfa'iha fi darajatikum, aikin da yanzu yanzu ne zai daga darajarka, wa khairul lakum min i'ta'i zahabi wal fidda, aikin da ya fi ka ɗauki zinari ka bayar sadaka, ya fi ka ɗauki azurfa ka bayar sadaka. Wato zikirin Allah ya fi duk waɗannan, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce: "Wa min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum." Kuna so in koya muku aikin da ya fi ku tafi jihadi, kuna sare wuyan kafirai suna sare wuyan ku? Sahabbai suka ce: "Wa ma za ka ya Rasulullah, wani irin aiki kenan?" Sai manzon Allah ya ce: "Zikirullahi ta'ala." Wallahi zikirin Allah ya fi sadakan da duk zaka bayar. Zikirin Allah ya fi jihadi da zaka tafi. Zikirin Allah shine ibadar da yanzu yanzu ne za ta ɗaga darajarka, inda kai makaskanci ne ka dawo maɗaukaki. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3377, da Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 357. Sannan idan Allah ya ce "Wala zikirullahi akbar", wannan kalma ta akbar tana ɗaukan ma'anar zikirin Allah ya fi tseratarwa. Shi ma ya samu hadisin manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Umar. Manzon Allah ya ce: "Inna li kulli shay'in siqala wa inna siqalatal qulubi dhikrullahi ta'ala." Idan kana neman polish na zuciya, me ke goge zuciya? Manzon Allah ya ce zikirin Allah ne. "Wa ma min shay'in anja min azabillahi min dhikrillah." Manzon Allah ya ce babu abin da ke gaggauta tseratar da bawa daga azabar Allah fiye da zikirin Allah. Sahabbai suka ce: "Har da jihadi?" Manzon Allah ya ce: "Har da jihadi, sai dai idan mutum ya tafi jihadin ya dinga sara da takobi har takobin ya naɗe, to wannan shine kaɗai za a ce shahadarsa ta wanda ya mutu akan zikirin Allah. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1490.